نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan yini na Talata, wanda shine yini na shida a cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1438, wanda yau ita ce ranar 6 ga watan 12 shekara ta 2016. Allah cikin ikonsa ya ƙara haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Darussalam da ke nan Wusaitu a babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Idan 'yan uwa ba a mance ba, satin da ya gabata mun tsaya a tarihin babban sahabi Abdullahi Ibnu Abbas. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan babban sahabi Annu'umanu Ibnu Muqarrinin Al-Muzani. Annu'umanu Ibnu Muqarrinin Al-Muzani, shafi na 185 ga waɗanda ba sa zuwa kullum kenan. Su ne kullum sai an gaya musu inda aka tsaya, amma mai zuwa makaranta shi ya san inda aka tsaya. Annu'umanu Ibnu Mukarrinin Al-Muzani. Inna lil imani buyutan walin nifaqi buyutan wa inna baita bani Mukarrinin min buyutil imani. Abdullahi Ibnu Mas'udin. Inna lil imani buyutan, lallai imani yana da gidansa, yana da gidajensa musamman. Hakanan munafunci ma yana da nashi gidajen. An gane ko? Wa inna baita bani Mukarrinin, lallai gidan iyalan Mukarrin yana daga cikin gidajen imani. Mun gane wannan jama'a? Nan da aka ce gida, idan Balarabe ya ce gida wasu lokuta yana nufin ƙabila, yana nufin ƙabila, domin a da za ka samu kusan ƙabila guda asalinsu duk 'ya'yan mutum ɗaya ne. Ana gane wannan ko? Da duk abubuwan haka suke kafin abubuwa su zo su caccanja haka a yadda suke. Amma nan ana nufin ƙabila, a samu ƙabila ɗaya 'ya'yan wa da 'ya'yan ƙani suka haɗu suka kafa wannan ƙabila. To don haka in ji Abdullahi ɗan Masa'udu yake cewa lallai imani yana da gidajensa, munafunci ma yana da gidajensa da ya kama. To su wannan gida na Banu Mukarrinin gida ne na imani. An gane wannan ko? Wato gidan Allah ya azurta su da imani. Za mu ji haka a cikin karatu. Kanat qabilatu Muzainata, wannan ƙabila ta Muzaina ta kasance tattakhidhu manazilaha qariban min Yathriba, sun kafa gidajensu, sun kafa unguwarsu kusa da garin Yathriba, suna nan kusa da Madina. Ala tariqil mumtaddati bainal Madinati wa Makkata, suna nan akan hanyar da ta miƙe daga tsakanin Madina zuwa Makka. Gidajensu na nan kusa da Madina, akan hanyar Madina zuwa Makka. Jama'a mun gane wannan ko? Akwai wata ƙabila da ake ce ma Banu Mukarrinin, ‘'ya'yan Mukarrin. Shi Mukarrin ɗin mutum ne, wato ‘'ya'yansa da ya yi da jikokinsa da jikokin jikokinsa nan suka kafa gida.
Ana gane wannan ko? Yankinsa kenan. Wa kana rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance kad hajara ilal Madinati. Ya yi ƙaura zuwa garin Madina. Wa ja'alat akhbaruhu tasilu tiba'an ila Muzainata. Labarin manzon Allah ya ci gaba da isa tiba'an, ɗaya bayan ɗaya, wannan bayan wannan, zuwa ina? Zuwa ga wannan ƙabila. Kullum ba ka rasa wani labari ba da aka naƙalto a kan manzon Allah, aka kawo wannan gari, aka kawo ma wannan ƙabila. Ma'al ghadina war ra'ihina, labarin yakan zo ne ta hanyar masu yin safiya da yammaci, ko ka ce masu yin sammako da masu yin yammaci. Alghadina masu yin sammako, safiya kenan, arra'ihina kuma masu yin yammaci. ‘Yan safe su ɗauko labari su kawo, ‘yan yamma su ɗauko labari su kawo. Fala tasma'u anhu illa khairan. Amma duk cikin labarin gaba ɗaya ba wani labari da za ka ji game da manzon Allah sai dai na alkhairi. An gane wannan ko? Kullum su ji labarin manzon Allah ya taimaka wa marayu, manzon Allah ya taimaki addini, ya tarbiyyantar, ya haɗa zumunci, ya gyara zukata. Kullum labarin da ke zuwa mai kyau ne. Wa fi zati ashiyatin, wata safiya, jalasa sayyidul qaumi, shugaban wannan ƙabila, wane ne shi? Annu'umanu Ibnu Muqarrinin al-Muzani, shine Annu'uman Ibnu Muqarrinin al-Muzani. Wataran ya zauna fi nadihi, a wajen fira, ma'a ikhwatihi wa mashiyakhati qabilatihi, tare da ‘yan uwansa da dattabai dattijan ƙabilansa. Faƙala lahum, sai ya ce musu, ya ƙaumi, ya ku mutane na, wallahi ma alimna an Muhammadin illa khairan. Ya ce ina muku rantsuwa da Allah, ba abin da muka sani game da labarin Muhammadu sai dai alkhairi. Wala sami'na min da'watihi illa marhamatan wa ihsanan wa adalan. Ba abin da muka ji game da wa'azinsa da da'awar da yake yi da kiransa illa marhamatan, sai dai tausayi. Manzon Allah, manzon tausayi da kansa wannan fa mai ba da wannan shaida, to fa a lokacin kafiri ne. Ya ce ba abin da muka ji game da shi sai dai tausayi, wa ihsanan, sai kyautatawa, wa adlan, sai adalci. Fama baluna nubti wa anhu. Shin jama'a, ya ku dattijai, me ya same mu? Mu muke yin jinkiri har yanzu ba mu je gare shi ba. Wannasu ilaihi yusri'una, mutane suna gaggawan zuwa inda yake. Thumma atba'a yaqulu, bayan ya kai wannan magana sai ya ɗora magana na biyu yake cewa, amma ana, amma ni a matsayina na shugaban wannan gari, a matsayina na shugaban ku gaba ɗaya, faqad azamtu ala an aqduwa alaihi, ni kan na riga na ƙulla niyya, na yi azama, gari na wayewa zan yi sammako in je wajen wannan Muhammadu. Idza asbahatu, idan na wayi gari zan yi sammako. Faman sha'a minkum an yakuna ma'i, duk wanda yake so ya kasance tare da ni, kun ji inda za ni, ya shirya ya bi ni. Falyatajahhaz, ya shirya. Da yake tafiya ce ai za a yi kwanaki ana yi, tunda ba mota ba ce, ko kwana ɗaya ko biyu haka za a ɗan daɗe. Don haka wanda ya san za shi ya shirya, wanda ba za shi ba ban tilasta shi ba. An gane wannan jama'a? Wa ka'annama massat kalimatun nu'mani wataran murhafan fi nufusil qaumi. Kai ka ce wannan magana ta annu'umanu ta gogi ko ta shafi, me ta shafa? Wataran, wani gefe. Amma galibi malamai sukan fassara wannan kamar dai abin da ake ce ma abin nan tsirkiya ɗin nan na garaya.
Ban san ko aka ake cewa ko tsirkiya. Tsirkiya ne ko menene? Tsirkiya ko? Yawa, na garaya akwai tsirkiya tana nan ko tsirkiya ake cewa. Kaga ai idan aka taɓe abin sosai ya fi mai yawa zaƙi ko? Yanan kuna ji. Yawa, ai kaga wani ce sai ya shiru kara ce yana jin kaɗe kaɗe. Duk an taso waɗannan abubuwa an san su ana yi, yanzu ne Allah ya taimake mu ya kauda mana su. Amma an gane abin da nake magana akai. Yawa, wato abin da an taɓa shi sai kowa ya sani. Ina fata an fahimci wannan. To yadda ya yi maganan nan kamar ya sosa wa mutane, ya taɓa musu inda ke musu kaikayi kenan. An gane wannan ko? Wato murhafan, gefen da ke da laushi. Ai kaga idan ana so a huda abu, ina ake tara? Inda ya fi saurin zai huje. Ina fata muna gane wannan. Kamar kai ka ce maganar shi ta taɓa inda ya fi laushi laushi a kunnensu. Yana yin maganar sai ta shige. Dama suna so su yi maganar amma kowa yana tsoro kada a ji a bakinsa. Ina fata mun gane wannan. To yana yin wannan magana ka annama masat kalimatun nu'umani, kai ka ce maganar Nu'uman ta shafi mai wataran murhafan, wani gefe mai laushi ko wani ɓangare mai tafshi fi nufusil qaumi, a cikin ran wa'annan bayan Allah. Fama in tsala as-sabahu, gari na wayewa, annu'umanu yana tsammanin shi kadai za shi. To gari na wayewa, hatta wajada ikhwatahu al-ashara, sai ga 'yan uwansa guda 10, 'yan uwansa maza su 10 duk sun shirya za su bi shi. Ina fata mun gane wannan. Wannan 'yan uwansa ne wanda ubansu ɗaya. To kaji kai mai yaro ɗaya, 'yan uwansa guda 10 cur, ubansu ɗaya, duk sun shirya gaba ɗaya za su bi shi. To kaji, wa arba'i mi'ati farisin min fursani Muzaina, da sojoji 400 daga cikin sojojin garin. Yanzu kaga mutum 411. Ina fata muna gane wannan. Wannan da'awa da ya yi hatta ɗebo mutum 400 sun yadda za su bi shi a je ganin manzon Allah, a saurari abin da manzon Allah yake faɗi. Idan za a bi a bi, in ba za a bi ba a dawo, amma a ji a ji. Hausawa suka ce gani ya kori ji. Jahazu anfusahum lil mudiyyi ma'ahu, gaba ɗayansu kowa ya shirya tas yana so ya tafi tare da shi ila Yathriba, zuwa garin Yathriba, liliqa'in nabiyyi salawatullahi wa salamuhu alaihi, saboda su samu haɗuwa da manzon Allah, wa dukhuli fi dinihi, su samu shiga cikin addininsa. Bai da annan Nu'umana, sai dai shi wannan Nu'uman istahaya, ya ji kunya an yafi da ma'a hadhal jam'il hashidi, ya kwararo tare da irin wannan dandazo na jama'a, wannan taro mai yawa, alan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗebo wannan jama'a ya zo da ita wurin manzon Allah gaba ɗaya, duna an ya hamila lahu walil musulmi na shay'an fi yadihi, ba tare da ya ɗan makalo wani abu ya riƙe ba wanda zai kai wa manzon Allah kuma ya kai mawa, ya kai wa musulmi. Kunya yake ji. A mu yanzu ai mushkilar da ta same mu a cikin kaga wannan a wajen musulunci, amma ya san kara, ya san kunya. Mu kuma mutum cikin musulunci tsamo tsamo baya da kunya ko ta sisin kwabo, kai wani ma baya da mutunci. Haka nan ake tafiya. To ina mutunci ga mutumin da zai kwararo daga wani gari ya faɗo ma gida da sunan bako? Ana nan kwana ɗaya, musamman wanda muke Abuja mun fi shan wannan duka. Na wata an gane wannan. Bakunta ba hauka bace jama'a, akwai ka'ida a musulunci. Mutum ya faɗo maka sati ɗaya, wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Kasan a yi haƙuri in yi karatun haka. Hausa Fulani, mu da muke wa kanmu karatun, wato muna da wata irin ɗabi'a. Shi Bahaushe in dai zai ci ya ƙoshi, ya yarda da rayuwar ƙasƙanci galiban, illa man rahima rabbi. In dai zai zauna gidanka yana samun ruwan wanka kyauta, sabulun wanka kyauta, abinci kyauta, shi rayuwar shi ta yi, ya yarda ya mutu a haka. Ya yarda ya mutu haka, ai rayuwa ta yi kyau, yana cin na banza. Jama'a ko muna gane wannan? Ba ƙaramin sharri ba ne wannan. Don haka in dai zai zo gidanka zai iya kwashe wata ɗaya, zai kwashe wata biyu, bashi kake ci kana ciyar da shi? A'a, albashinka ne ka takura kanka?
Ya aka yi? Shi ba abin da ya dame shi, gari ya waye a fito da koko, a fito da ɗan ƙosai da 'yan toye-toye ya ba ciki, ya nemi guri ya kwanta ko ya ɗan fita wajen fira da gulmace-gulmace. Rana na yi ya dawo, shi baƙo ne, shi baƙon sati ɗaya, baƙon wata ɗaya, haka za ta tafiya. Wallahi jama'a, ba kunya, abun ya baka mamaki, musamman a yi sa'a ɗan uwan na da kuɗi yana Abuja. Dan mutum na Abuja sai ku zo ku tare mai a gida. Ku wasu irin mugayen mutane ne. Sirrinsa da matarsa ma sai kun sani, abin da yake ci sai kun sani, kuma ku je gida ku kulla mai sharri. Jama'a, ba haka muke yi ba? Idan ka zo bakunta kwana 3 aka baka a musulunci, daga bayan kwana 3 ka ɗau gatari ka shiga gari, ka nemi abinci, ka nemi arziki. Allah ya sa muna fahimta. Jama'a, mu a musulunci muke wannan halin fa. Wayannan kafirai ne, amma kunya yake ji ya zo wajen manzon Allah hannu haka. Ko ba haka ba? Ya zo hannu haka ba komi. A da iyayenmu akwai zumunci, mu yanzu ba zumunci. Saboda me? Munafunci ake wa juna. A da idan mutum zai zo wurinka sai ya kula menene babu a wannan wurin naku, sai ya ɗebo shi, ya tattaro shi, ya zo da shi, ya kawo ma abubuwa yadda ko da ka jigata to ta wani ɓangare ka samu sauƙi. Yanzu ko mutum zai zo maka daga shi sai rigar jikinsa, ina fata ana fahimta, haka nan zai zo maka kuma ya buɗe cikinsa sai ya tabbatar ya kar ka ya kar albashinka. To kaji wannan mugun tsari ne jama'a. Idan mutum zai koma sai kaga an shirya abubuwan da babu a gida, shi kuma an bashi ya tafi da shi. Ban san ko muna fahimtar wannan ba. Da haka iyayenmu suke. Da wuya ka ga mutum ya zo maka daga ƙauye ba dawa, ba gero, ba komi, sai dai ya zo jibge maka da wahala. Jama'a, ko muna fahimta ko? Suna wato ƙoƙari suke kowa ya nuna shi mai kyautatawa ne, shi mai alkhairi ne. Amma mu yanzu kowa a kulun ne kawai, konzuma ne, ɗan ci ne kurum. To wannan shi ya kashe zumunci. Idan mutum zai zo gurinka ya takaita ka, wallahi baka farin ciki da zuwan shi ko da baka nuna ba, saboda wahalar da kai zai yi. Wani ma ba ya da shi, talaka ne, ko mai kuɗi bai dace a mai haka ba bare talaka. Gaskiya jama'a, mu gyara halinmu. Allah ya ba mu iko mu gyara, amma tabbas abin da muke yi ba daidai ne ba. Yanzu dai ga darasi daga wanda yake kafiri. Ya ga ya ɗebo mutum 400, yaya kake gani? Sai ya ji kunya in ya tafi da mutum 400 da wani abu a wajen manzon Allah ba abin da ya riƙe, akwai abin kunya. Tunda dole a ba baƙo abinci. To don haka ya sake tunani. Lakin na sanatar shahaba, sai dai busassar shekara, shekara da take busasshiya, almujdiba, mai fari, allati marrat biha Muzaina, wanda wannan kabila wato ta haɗu da shekara busassa, shekara mai fari, lam tatruk laha dar'an wala zar'an, ba abin da shekara ta ban musu na nono ko kuma shuka. Wato dar'u nan hantsa, ba na ake tatsan nono a yi abinci ba, to kuma sai zar'u abin da yake shuka. To wannan shekara noma bai yi kyau ba, dabbobi sun ji jiki, don da noman suke ƙiba su ba da nono. To wannan shekara babu, ba dabbobi, babu shuka, ba abinci. Faɗafan Nu'umanu bi baitihi wa buyuti ikhwatihi. An-Nu'umanu sai ya kewaya, ya fara da gidajen matansa, ko ina shiga ɗaki ɗaki, gida gida, ya kalato, ya tattaro abin da ke gidan. Sannan ya bi gidan 'yan uwansa na jini, nan ma ya kalato, ya ɗebo, ya tattaro. Kaga idan ya zo gidanka kai ma baka cewa baka badawa, saboda ya fara da kansa kuma ya fara da 'yan uwansa, kaga kai ma zaka bayar. Don haka ya zagaya ya ɗebo abinci. Wa jama'a kullama abqahu lahumul qahtu, ya tattaro abin da fari ya bar masu, min gunaimatin, na 'yan tumakai, wa saqaha amamahu, ya kora tumakan nan a gaban shi. Wa qadima biha ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya iso wurin manzon Allah. Wa a'lana huwa wa man ma'ahu islamahum bayna yadayhi, da shi da waɗanda ke tare da shi suka bayyana shigansu musulunci. Dama sun yi niyya, sun yadda, amma ba su bayyana ba. An gano wannan ko? To kaga a nan ma za mu ɗan fahimci wani abu. A yanzu idan mutum ya musulunta, so yake ku ba shi kuɗi. Ko kuna fahimta? Da ya musulunta kuɗi yake so ku ba shi.
Bayan an gama bashi kalmar shahada, yana nuna muku tsuru tsuru, yana zara idanu, ya ga nawa za a bashi, ya za a yi da shi, shi ya shiga uku, ‘yan uwansa kaza kaza. Ba mu ce ba a samu ba, amma galibi ƙarya ne, galibi ƙarya ce ake yi. Duk mutumin da zai musulunta, ku gaya mai gaskiya. Wane, eh, za ka musulunta? Eh, musuluncin nan da muke yi baya ba mu ko kwabo, mu ke bashi, don addinin mu ma ba namu ba ne, akwai mai shi, shine rabbul alamina. Addinin na Allah ne. Duk wanda ka gani nan sana'a yake, shi ma yana ci yana sha. Don haka in za ka yi addinin nan tare da mu fi sabilillahi, ka zo ka yi. Idan ba za ka yi saboda Allah ba, to Allah shi ke shirye da wanda ya so. Don haka dai mu ba mu da kuɗin da za mu baka. Haka kawai a maida addini ana wa juna ƙarya. Jama'a, idan mutum ya musulunta shikenan ya samu hanyar samun kuɗi? Haka ake addini? Wani fa ba shi ya musuluntan ba fa, a'a, wata ce irin ƙabilun garin nan ta musulunta, sakamakon irin wa'azi da ake zuwa da sauransu haka, sai Allah ya taimake mu sai ta karɓi musulunci. Bayan ta musulunta abubuwa suka yi tsauri, sai aka samu wani ɗan uwa sai ya aure ta. Yana da sana'a safa ta hannu wadda ya iya, kuma yana sana'a. Ita ma ta koyi sana'a hannu tana yi. Duk abin da za a taimaka aka taimaka, aka yi auren, aka sai mata kayan ɗaki da komai, aka yi aure. Bayan an gama, kullum wannan mutum sai ya zo min gida. To wallahi yanzu haka aka yi kaji kaji da sauransu, wallahi kaza kaza. Ina nazari zai taso ne ya zo ya ta bani labari, ya ta bani labarin da wannan labarin na girme shi, ba ya gabana. Sai ya ga ce, kai dakata, shin kana iya auren yarinyar nan ko baka iyawa? Idan baka iyawa, ka batta a ba wani bawan Allah da zai aure ta saboda Allah, ya ce da ita saboda Allah. Kar ka mai da yarinya ka lalata mata zuciya, ta mai da addinin mu addinin bara. Mu ba wulakantattu ba ne, ko ba addinin bara muke da shi ba. Baran nan da kaga ana yi a masallaci asalin ta laifi ne ba. Lalura ta sa muke, muna fatan mu kai lokacin da ba a yi. Bare kai ka zo yau a baka abinci, gobe a baka abinci, jibi a ce baka da kaza. Wai wa ya ce maka mu muna da abin da za mu baka? Sai da muka yi da gaske, to shine ya daina. Idan mutum matar shi ce ta musulunta zai fake da ita yana neman abinci, kaga idan shi ya musulunta min babi aula. Ana gane wannan jama'a? Abin ya kai matarsa ce ta musulunta amma ta zama mai wata hanyar samun kuɗi. Don haka duk mutumin da zai musulunta ku gaya mai gaskiya. Sai dai idan lalura ta kai ta kawo, mu da muka musuluntar din muna iya gane haka, sai mu taimaka a babin da ya kamata mu taimaka. Amma ba a wayi gari ba mutum da ya musulunta yana neman abinci. Allah ya sa muna fahimta. To don haka dai Nu'manu ya zo ya musulunta, waɗanda suke tare da shi su ma sun musulunta. Ihtazat Yathriba min aqsaha ila aqsaha. Garin Yathriba, garin Madinan manzon Allah, tun daga ƙolin garin zuwa ƙasan garin, can da can, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina garin sai da ya girgiza, amma girgiza farahan irin ta farin ciki. Bin Nu'man bin Muqarrinin wa sahbihi, al'umma suka yi farin ciki da Nu'manu, suka yi farin ciki da waɗanda ke tare da shi. Idh lam yasbik li baitin min buyutil arabi, dan ba a taɓa samun wani gida ba, wata ƙabila daga cikin ƙabilun Larabawa, aslama minhu 11 akhan, a samu mutum 11 su musulunta a rana ɗaya, min abin wahidin, daga uba guda ɗaya, duk shi ya haife su. Wannan uba ya ji daɗi, ya yi abin da ya kamata. To ka gani, a samu mazaje mutum 11 daga gida ɗaya su musulunta, ba a taɓa samu ba sai gidan suwa annu'umanu ibn Muqarrinin. Wa ma'ahum 400 farisin, a tare da su kuma ga wasu mutum 400 'yan ƙabilar, su ma sun karɓi musulunci. Kaga ai an yi ta. Kar ka manta, mutum 400 nan suna da mata, suna da 'ya'ya. Kaga ba ƙaramar gagaruman nasara musulunci ya samu ba. Gaba ɗaya sun zo sun karɓi musulunci. Wa surrar rasulul karimu sallallahu alaihi wa sallama bi islamin Nu'mani ablaga sururi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi farin ciki da musuluntan Nu'manu, matuƙar farin ciki. Wa taqabbala Allahu jalla wa azza gunaimatihi. Allah mai girma da ɗaukaka bai ƙyale wannan kyauta, wannan alkhairi da Nu'umanu ya koro, Allah bai bashi ba sai da Allah ya karɓi wannan alherin.
Ya karɓi wannan sadaka wanda aka kawo manzon Allah da jama'arsa. Wa anzala fihi qur'anan, saboda wannan ɗan abubuwan da Nu'umani ya tattaro ya kawo, Allah ya saukar da aya. Faƙala, Allah yake cewa, wa minal a'rabi, daga cikin larabawan ƙauye, man yu'minu billahi wal yawmil akhir, akwai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allah, sukan riƙe aikin da suke aikatawa na fidda dukiya su yi aikin musulunci, qurbatin, a matsayin neman kusanci ga Allah. Sun ba da ne don su ƙara kusa zuwa ga Allah, domin Allah ya karɓe su a matsayin nashi. An gane wannan ko? Wa salawatin rasuli, sun ba da wannan sadakan ne saboda neman addu'ar manzon Allah. Ala, ku saurara, innaha qurbatul lahum, wannan abu da suka bayar kusanci ne a gare su, Allah ya karɓe shi kuma ya kusanta su zuwa gare shi. Sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, da sannu Allah zai shigar da su cikin rahamarsa. Inna Allah gafurun rahimun, lallai Allah mai gafara ne, lallai Allah mai rahama ne. Dalilin su an-Nu'man da ‘yan uwansa da ‘yan ƙabilarsa Allah ya saukar da wannan aya. Da wannan wasu malamai suka ce wannan aya ishara ce cewa kakaf ɗinsu ƙarƙashin kyautan nan da suka yi gaba ɗaya Allah ya yi masu rahama. Muna gane wannan ko? Allah ya karɓi aikin kuma ya musu rahama. Baka san a wani aiki ba ne Allah zai ma rahama, kai dai ci gaba da aiki. Duk inda aka nemi aiki, ka yi kawai, yi aiki kawai. Wane ne Allah zai karɓa baka sani ba, amma ka yi aiki. To kaji, to yanzu mun ji maganar Allah game da su. In dawan Nu'manu bin Mukarrinin ta hata rayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An Nu'manu ibn Mukarrinin nan take in dawa ya shiga, ai in damma ya shiga a ƙarƙashin tutar manzon Allah. Wa shahida ma'ahu ghazawatihi kullaha, ya halarci duk wani yaƙin da manzon Allah za shi, to an-Nu'manu yana cikin ‘yan gaba-gaba. Ghaira wanin wala muqassirin, ba wanda yake mai rauni ba, sannan ba mai kasawa ba. Da an ce za a fita yaƙi gobe, manzon Allah za shi yaƙi, zai tattaro ‘yan uwansa da jama'arsa da ‘yar dukiyar da suke da shi, ya kawo manzon Allah gudunmuwa a je kare musulunci. Haka yake yi. Walamma alatil khilafatu ila siddiqi, a lokacin da jagorancin musulunci ya koma hannun Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq maso uwa ya so ‘ya'yanta, duk mai ƙaunan manzon Allah ya ƙaunaci Abubakar. Yana da wahala a ƙetare wani tarihin wani sahabi face sai an taɓo Abubakar. Ba tarihinsa ake ba, amma sai ya shiga. Don haka ka tabbata zuciyarka ka yi faɗa da ita, ka ji kana ƙaunar Abubakar, domin Abubakar yana ƙaunar manzon Allah, manzon Allah yana ƙaunar Abubakar. Duk wanda ba ya ƙauna Abubakar to bai ƙauna abin da manzon Allah yake ƙauna. Don haka sun yi hannun riga da manzon Allah. A ranar tashin alƙiyama manzon Allah yana aljanna, wanda baya ƙaunar Abubakar yana jahannama. Allah ya tsare mu da ƙiyayya da Abubakar. Allah ya gyara zukatanmu. A lokacin da jagoranci ya koma hannun Abubakar, wa kafa ma'ahu huwa wa qaumuhu min bani Muzaina, ya tsaya ya jajirce ya cije tare da Abubakar, shi da jama'arsa na ƙabilar Banu Muzaina, waƙafatan hazima, wata irin jajircewa mai ƙarfin gaske, kana laha asarun kabirun. Wannan jajircewa tana da tasiri mai girman gaske fil qada'i ala fitnatir ridda, a wajen kashe fitinar ridda. A zamanin Abubakar an samu fitintunu iri-iri. Wasu mutane suka ce musuluncin ma mun fasa, ba za mu yi ba, irin su Musailamatul Kazzabi, irin mutane daban-daban. Abubakar ya yi tsaye wajen fafatawa da su, sai da ya tabbatar ya kwantar da wannan fitina. Aka samu wasu ɓangare suka ce mu muna musulunci, amma zakka ba da mu ba, dan manzon Allah aka ce mu ba zakka hannu da hannu, tunda baya nan Kaga kai ba manzon Allah ba ne, ba za mu baka ko taro ba. Abubakar ya ce duk wanda ya ƙi da zakka fa, wannan tabbas kafiri ne, ya cancanta a yaƙe shi, duk wanda ya inkarin wajabcin zakka. Don haka ya ƙulla yaƙi ya yaƙe su. To yana daga cikin fitintunun da ya fuskanta lokacin da yake wannan fafutuka. To su Banu Muzaina, ƙabilar Annu'umanu ibn Muqarrinin al-Muzani, suna cikin waɗanda ba su kafurta ba, suna cikin waɗanda suka ba da tasiri da gudunmuwa wajen ganin an dawo da masu rauni cikin musulunci. An gane wannan ko? Aikin da ya yi kenan zamanin Abubakar. Walamma saratil khilafatu ila al-Faruqi, a lokacin da shugabanci ya koma hannun al-Faruq, kana lin Nu'man bin Muqarrin fi ahdihi sha'anun. Lalle an-Nu'manu yana da wani sha'ani na musamman a zamanin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Ma ya salo tarihu yadhkuruhu, har yanzu tarihi yana nan yana ambato wannan ƙoƙarin, yau shekara 1400 da 'yan kai, amma tarihi bai daina taɓo wannan abin da ya faru ba. Bilisanin nadiyin bilhamdi, da wani irin harshe lallausa, an gane ai, harshe mai laushi, wato harshen da kusan kullun yana kan me, yana kan ambaton abin da ya faru zamanin Umar wanda Annu'umanu ya aikata. Ratibin bisana'i, wato harshe da yake ɗanye da yabo. Abin da aka ce ɗanye shine abin da ba a daina amfani da shi ba. Abin da aka daina amfani da shi ai bushewa yake. Muna gane wannan ko? To kamar da aka ce la yazalu lisanuka ratabun min zikrillah, bi ma'ana kada harshen ka ya nisaci me ambaton Allah, kullun ya zama ɗanye kana sabunta ambaton Allah, ko ba haka ba, kamar yadda ya zo a hadisi. To nan ma harasa suna nan ɗanyu har yanzu ba su yi nesa ba da ambaton abin da Annu'umanu ya aikata zamanin Umar. Har yanzu in dai za ka karanta tarihi to sai an taɓo maka Annu'umanu da ƙoƙarin da ya aikata a zamanin Umar. An gane wannan ko? Fa qubailal Qadisiyya, a kusa da yaƙin Qadisiyya, arsala Sa'adu Ibnu Abi Waqqas qa'idu juyushil muslimina wafdan ila Kisra Yazda Jurda. Kusa da yaƙin Qadisiyya wani irin makokon yaƙi ne da aka yi. Shugaba Sa'adu Ibnu Abi Waqqas, wato babban kwamanda zamanin Umar ɗan Khattab, shine overall commander kenan ko? Na gaba ɗaya, kwamanda na gaba ɗaya. Muna gane wannan ko? A ƙarƙashinsa akwai abin nan 'yan kwamandoji ƙanana. Ina fata ana gane wannan. To shine na gaba ɗaya, shine Sa'adu Ibnu Abi Waqqas. Shine yake cillawa da musulunci a wannan lokaci. Ya tinkari yankin ɓangaren Farisa. Kasan Turawa sun raba duniya gida biyu a lokacin, ɓangaren Romawa da ɓangaren Farisawa. To shi wannan Sa'adu ɗan Abi Waqqas shi ya tinkari ɓangaren Farisawa. Idan aka ce Farisawa ba ana nufin France ba a yanzu, ana nufin ƙasar Iran. An gane ai, da wannan yankin. Kasan Iran ba Larabawa ne ba, Farisawa ne 'yan bautar wuta. Don haka in kana karanta tarihi za ka gane dalilin da yasa ba sa ƙaunar Umar ɗan Khattab. Domin Umar ɗan Khattab shine ya tuge mulkin kakanninsu wanda suke wa duniya na zalunci. Su wa'annan, wannan Faransa da kake ji, France ta yanzu, asalin Farisawan ne suka haifar da su, ba su suka haifar da wa'annan ba. Ina fata muna gane wannan. Asalin sharrin yana Iran. Yanzu kada ka mai da hankalinka a Turai kana ganin nan ne hadari zai zo musulunci. Inda ya fi ko ina hadari a musulunci yanzu a duniya, ya fi zama wa musulunci barazana shine ƙasar Iran. Ina fata muna gane wannan. Ƙasa mafi hadari ga musulunci yanzu a duniya ita ce ƙasar Iran. Domin Iran tana iya kashe kuɗinta, duk mutanen ƙasa a kashe su inda ba za su yi shi'a ba, duk su ƙare. Ina fata mun gane wannan. Te ta ba da sojoji, te ta ba da kuɗi, te ta ba da lokacinta, duk abin da Iran za ta bayar, za ta bayar. Don haka da suka so su cinna mana fitina a Najeriya, ai kaga su suka fara kiran a Zakzaky. Daga can aka kira shi da turanci, duk kun ji wannan ai. Kana lafiya? Domin karan farautar nasu kai ya zama an bindige shi. Ya ce eh yana nan, yanzu yaya situation yake, kai yaya kake, ya abubuwa suke? Dole su tambaye shi domin shi ne suka dasa a nan yankin Najeriya ya tada fitina ko da yaushe. Ina fata an gane wannan. Don haka ƙasar Iran bala'i ce ga musulunci, annoba ce. Karka ce wai ƙasar musulunci ta Iran, lalle baka san musulunci ba.
Ƙasar kashe musulunci, ƙasar faɗa da musulunci, inda suka fi ko'ina gaba da musulunci su ne ƙasar Iran. Sun tsaya tsayin daka sai sun canja addinin manzon Allah. Ina fata mun gane wannan. Idan ka ji an ce Farisa aka yi shiru, to ana nufin Iran da ƙasashen da ke kewaye da ita irin su Isra'ila da wannan yankin, to su ake cewa Farisa. Asalin Farisa kenan idan ka je ka bi tarihi. Wato tarihi ya yi wa mutane kaɗan. To mu je gab da za a yi yaƙin Ƙadisiyya, babban kwamanda Sa'adu ɗan Abi Waqas, wato jagoran musulmi, shine ya aika da wafdan delegates, wato wasu jama'a ila Kisra, zuwa ga Kisra. Wannan Kisra sunan kujeran ne, duk sarkin da ya hau kujeran sunansa Kisra. Mun ji wani Kisra wanda ɗansa Shirawaihi ya masa juyin mulki a baya mun karanta, ya ce amma ba'du kaza kaza ni Shirawaihi, ko ba haka ba? Ya ce wato min Shirawaihi kaza kaza faqad qataltu Kisra, na kashe Kisra kaza kaza. Kaga wancan ya kashe Kisra, yanzu shine sabon Kisra ko? To zamanin su ya wuce, yanzu ga wani sabon Kisra da ake ce mishi Yazdajird. Kisra Yazdajird shine sabon Kisra. To sai ya aika wurinsa bi ri'asatin Nu'umani ibn Muqarrinin, da ƙarƙashin jagorancin Annu'umanu ibn Muqarrinin. Babban kwamanda shine wa Sa'adu ɗan Abi Waqas. Kafin a yi yaƙi ƙa'ida sai mun kira mutane zuwa ga musulunci, ba muna zuwa kawai mane mu faɗa su da yaƙi ba mu haka. An gane wannan ko? Sai an kira mutanen zuwa ga musulunci. To shi babban kwamanda na musulmi Sa'adu ɗan Abi Waqas, kwamanda kenan nawa na Umar ɗan Khattab, dan zamaninsa ne. Sai ya tura da wata jama'a, wani delegate na jama'a, a je a samu sarki Kisra Yazdajird a yi mai wa'azi. To jagoran wanda suka je yi mai wa'azi shine wa Annu'umanu ibn Muqarrin, shine shugaban delegate ɗin da suka je yin wa'azin. Jama'a mun gane maganar nan? Dan daga nan zaka fahimci maganar. Liyada'uhu ilal Islami, domin shi Annu'umanu ya kira Kisra zuwa ga musulunci. Walamma balagu asimata Kisra, a lokacin da suka kai babban birni na wannan Kisra fil mada'ini, wato a cikin almada'in. Almada'in shine babban birnin, babban gari ne, jam'i ne na madinatun, jam'insa shine mada'in, inda suka yi biranensu manya-manyan birane, sai biranen suka haɗe da juna, wato birni kaza, birni kaza, birni kaza, to sai aka haɗe gaba ɗaya sai aka kira gurin almada'inu. Ina fata an gane wannan. To a ciki kuma akwai gari mafi kyau, a nan ne shi Kisra ɗin yake. To sai suka same shi a wannan babban gari. To suna isa, ista'azanu bid-dukhuli alaihi fa azina lahu, suka nemi izini suna son ganin sarki, shi ko ya ba su izini suka shigo. Thumma da'at turjamana fa qala lahu, sai ya kira mai fassara, domin mutanen wannan yankin ba su jin larabci. An gane ai? Yawwa, Farisawa ne, suna da yare. Yanzu ka je Iran kai ta larabci sai a ta kallon ka, su ba su san me kake faɗa bai, saboda ba yaran su ba ne larabci, suna da yare. To nan take tun da ba farishe ne shi baya jin larabci, sai ya kira turjaman wanda zai mai fassara. An gane wannan ko? Wanda ana faɗa da larabci yana fassara mai da farisanci. To don haka sai ya kira shi. Faƙala lahu, sai ya ce mishi, salhum, tambayi waɗannan baƙi, mallazi ja'a bikum ila diyarina. Farko dai tambayar da sarki yake yi, me ya kawo ku garinmu? Wa agarakum bi gazwina, me ya ruɗe ku har kuke so ku yaƙe mu? Ina fata an gane wannan. Me ya kawo ku, me ya ruɗe ku har kuke so ku yaƙe mu? La'allakum tami'tum bina, ta yiwu wato kun yi kwaɗayinmu ne, washtara'tum alaina, sannan kun yi mana tsaurin ido, kun mana rashin kunya. An fahimta ai? Shine wato jara'a. Aka ce wane yana da jara'a, yana da rashin kunya, yana iya yin magana, yana da tsaurin ido. To don haka washtara'tum alaina, kun mana tsaurin ido. Ta yiwu dalilin da yasa li'annana tashagalna ankum, saboda mun shagaltu daga gare ku. Da muke ba ku kashi, muke muke yadda muka ga dama, yanzu kuma mun shagaltu mun ƙyale ku ko? Tashagalna ankum, mun ƙyale ku. Walam nasha an nabtisha bikum, ba mu so mu damƙe ku ba, mu muku kaca kaca, don haka yasa har kuka samu dama kuka yi mana tsaurin ido. Faƙalu ko? Haka ne? Faltafatan Nu'man ibn Muqarrin ila man ma'ahu.
Annu'umanu Ibnu Muqarrinin sai ya juya wajen waɗanda ke tare da shi. Wane ne shugaba? Annu'umanu shine shugaban wannan delegate. Amma duk da haka sai ya juya wajen waɗanda suke tare da shi wa ƙala, ya ce in shi'itum ajabtuhu ankum, in kun so, in kun yarda in ba da amsa a madadinku, idan kun yarda. Ina fata an gane wannan, in ba da amsa a madadinku. Wallahi duk mutanen da suka je wuri, kowa ya zama malam, kowa ya zama shugaba, kowa yana magana, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. A cikin magana su zaka ga na wannan ta kwance na wannan, maganar wancan ta soke na wancan, wancan ya faɗa, wancan ya kareta. Nan take a gane cewa sakarkaru ne, ai wawaye ne, ba su da mutunci. Ko da ko ana musu dariya ana yaƙi haƙura, an dai gano ba su da mutunci. Don me? Ba su da tsari. Tare suka zo amma maganar su ta yi me? Hannun riga. Allah ya sa muna fahimtar wannan darasi. Shine amfanin karatun tarihi, ka riƙa gane yadda abubuwa suke, saboda kada a samu baragada, kada a samu faɗa in faɗa. Ya ce in kun so in dan mutum ɗaya zai magana, bai yiwuwa kowa ya magana. Wallahi kowa azi aka zo bisa mimbari aka ce kowa sai ya yi magana, sai an tashi ba faɗi wani abin kirki ba. Idan da za a ba mutum ɗaya lokaci ya tsaya ya yi bayani gamsasshe, sai jama'a su gamsu. Wani sai ya ɗauko bayani ana ganewa sai a tsaye da shi, sai ya ɗauko wani shi ma sai ya ɗauko bayani ana ganewa, sai shi a waye gari ba wata magana da ta cika. To dole wasu su haƙura da magana, wasu su yi. Idan ba haka ake wannan tanazulin ba, ana haƙuri, wallahi jama'a za mu daɗe ba mu cimma komi ba. Shi yasa kake jin labarin wasu sun yi nasara, mu kuma kullum ga mu a wuri ɗaya, ga yawa, miliyoyi muke, amma an waye gari mun kasa tsina na komi. Abin da ya dame mu guda 100 ko guda 10 mun kasa maganin shi. Nan ka lissafa abin da ya damu musulmi guda 100, kwara 10 mun kasa maganin shi. Saboda mai kowa shugaban kansa ne. In ka dawo wajen malinta kowa malami. Ina fata an gane wannan. Yanzu ma an raina kalmar shek. A shek ai ba komi ba ne ai. Kawai da an ga mutum yana ustazanci shi ma shek, wancan shi ma shek, har ma kalmar ta dawo ba ta da wani kima. Yanzu an koma Dakta, yanzu daktan ma yana nema ya koma wasa. Cikin daktan da ka tara daktocin ka gani, sai ka ga daktan gaske, sai ka ga wani dai cewa dai wancan kawai duk dai nema abinci ne ake. To kaji haka abun yake komawa, domin da wanda ya cancanci abu jama'a, da wanda bai cancance shi ba, shi ma sai ya kutsa kai, saboda ba jagoranci, babu tsari. Allah ya sa muna ganewa. To mu je, ya ce in kun so in ba da amsa madadinku, wa in sha'a ahadukum an ya takallama, idan cikinku akwai wanda ya so ya yi magana, athartuhu bil kalami, sai in ba shi dama ya yi magana, amma ni zan yi shiru, in fifita shi da magana, ni in shiru, dan bai yiwuwa ka faɗa in faɗa. Muna gane wannan jama'a? Don haka idan ɗayan ku ya so magana, to shi ya yi magana. Faƙalu suka ce bal takallam, a'a mun yadda ka yi magana kai. To tsari ya zo kenan. Sun maltafatu ila Kisra wa ƙalu, su da kansu gaba ɗaya suka juya zuwa ga Kisra suka ce hazar rajula, kaga wannan mutum ya takallamu bi lisanina, zai magana ne da harshenmu, abin da ya faɗa haka muka faɗa, abin da ya ce haka muka ce, abin da yake kai shi muke kai, fastami ila ma ya ƙulu, don haka ranka ya daɗe saurare shi. Ai tun daga nan dole a ji tsoronku. Ana ganewa? Dole a ji tsoronku. Wallahi jama'a ina faɗin wannan ne saboda amanar addini. Yau inda za ka tattaro huɗubobi da aka yi, a ce ka je wata juma'a a wata jiha ka tattaro huɗubobi da aka yi, a hudubobin sai ka samu wata ta kwance wata. Ina fata mun gane wannan. A cikin hudubobin, bare kuma abin da ya shafi al'amarin rayuwar jama'a. Inda muke ɗan taɓukawa a yi haɗin kai shine wajen neman kuɗi. Amma wurin addini a ce ga wani mutum ɗaya an yadda a bi shi, mutum ɗaya an yadda a bi shi, abin da kamar wuya, abin da kamar wuya a wajen addini a ce ga wani mutum ɗaya. To ga sarkin musulmi ai ya ishe misali. Mutum za ka ji kamar mai hankali sai ya zo cikin jama'a yana cewa ba ruwan shi da sarkin musulmi, sarkin Sokoto. Haka wannan jahilci ne da rashin hankali. Ba mu da wani shugaba, shi sarkin musulmi tsakani ga Allah ko shugaban ƙasa yana ƙarƙashinsa. Domin shi shugaban ƙasa ba shi zai ce mu ɗau azumi mu ɗauka ba, sarkin musulmi zai ce mu ɗauka mu ɗauka. Ina fata an gane wannan. A riƙa fahimta abubuwa. Sarkin musulmi musulunci ya kawo shi kujera, shi kuma shugaban ƙasa demokaradiyya ta kawo shi.
Ita kuma demokaradiyya neman kai muke da ita, nema muke a waye. Ah, to tun tana jaririya ga bala'inta da muke ciki, kaga in ta girma mun shiga uku. Ko ba haka suke cewa ba? Jaririyar demokaradiyya. Kaga sai mu ta addu'a Allah ya sa ta tsaya haka kar ta girma. In dai bata mutu ba, Allah ya tseda ta nan. Idan wannan demokaradiyya ta girma, in dai haka take, wallahi mun shiga uku. Waɗanda suka kawo ta suka faɗa, na fata fahimta, waɗanda suka kawo ta su kan suka faɗi. Don haka jama'a, ku rinka lura da jagorancin sarkin musulmi. Kada ka yadda zuciyarka ta nuna ma ba ka ƙarƙashin sarkin musulmi. Ba mu da wani shugaba da ya wuce sarkin musulmi. Waɗannan sarakunan namu na arewa sarakuna ne na musulunci. Ko da suna da kurakurai, mu yi ƙoƙarin mu kau da kai daga kurakuransu, mu kalli daidansu, kuma mu ba su haɗin kai, mu ba su goyon baya, mu mutunta su, domin shine jagorancin da muke a kai. Turawa suka rusa, muke fatan Allah ya mai da mu a kai. A musulunci ba mulkin karɓa-karɓa, a'a, shugaba in ya hau shugabanci sai ya mutu. An gane ai? Yauwa, in ka karanta wancan littafi na abin nan Fatihiyya kan wanda yake magana akan abin nan problems faced by the da'awa and da'iya, kaga yake kawowa, yake cewa abin nan wato the concept of an individual leader in Islam, sai ya kawo cewa ba iri ɗaya ba ne da na 'yan dictatorial systems haka na tsarin 'yan abin nan. Ya kawo bambancin na musulunci da ya kawo, wato ban da lokacin da sai na kawo wannan, amma in ka karanta wannan zai baka cikakken bayani yanda abubuwan suke. Shugaba a musulunci shugaba ne. Ina fata an gane wannan. Yawa, leadership in Islam ya ce is individual. Shugabanci a musulunci mutum ɗaya ke yi. A zurwatu la tattasi'u li rajulaini, bai yi wa wannan shugaba, wannan shugaba, wannan umarni, wannan umarni. Shi yasa kake ganin ana baragada kullum a majalisa, saboda duk mukamin su ɗaya, kowa ɗaya yake, kowa yana ganin ya isa, wannan ya buga, wancan ya buge, abin da ya koma hayaniya, sai ya ihu eh, sai ya ce a, sai a buga, abin da ya koma. Inda ƙananan yara suka yi haka sai a ce dan yara ne. Wallahi jama'a, in dai abu ba musulunci ya kimtsa shi ba, ya kimsa shi, wallahi bai haifar da alheri, sai dai a yi ta baragada. Musuluncin nan dai shine. Don haka mu musulmi muna ƙarƙashin sarkin musulmi a nan Najeriya, kuma muna roƙon Allah, sarkin musulmi Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mashi imani, Allah ya ƙara mashi basira, kuma muna fata Allah ya ƙarfafa jagorancinsa. Kada ka kuskura a ji ka kana cewa baka ƙarƙashin sarkin musulmi, ƙarƙashin shi kake. Allah ya sa ana ganewa. To don haka suka juya suka ce wannan shine shugabanmu, da yawun mu zai yi magana, kuma duk abin da ya faɗa mun ji mun gani, saurare shi ranka ya daɗe. Fahamidan ko fahamidan Nu'manu Allah wa athna alaihi. Nu'manu ya ci gaba, innal hamdalillahi nahmaduhu, yayi wato shimfiɗa, wa salla ala nabiyihi wa sallam, yayi salati ga manzon Allah. Thumma qala, bayan ya gama ya ce inna Allah rahimana, ranka ya daɗe, ka sani cewa Allah ne ya tausaya mana, fa arsala ilaina rasulan, ya aiko mana jakada, ya dulluna alal khairi, yana nuna mana alheri, wa ya'muruna bihi, yana umartan mu da shi, wa yu'arrifuna sharra, yana haska mana ya nuna mana sharri, wa yanhana anhu, yana hana mu yin wannan sharri. Kaji aikin manzo kenan. Wa wa'adana, manzon ya mana alkawari, in ajabnahu ila ma da'ana ilaihi, idan mu muka amsa ma wannan manzo zuwa ga abin da ya kira mu zuwa gare shi, an yutiyana Allahu khairai duniya wal akhirah, Allah zai ba mu alkhairan duniya da alkhairan lahira. Yanzu an koma me? Wa'azi. Annu'man ya wuce wa'azi. Fama huwa illa qalilun. To ranka ya daɗe, mun shiga musulunci, ba a daɗe ba, hatta baddala Allahu diqana si'atan, ko wato sa'atan, har Allah ya canja kuncin da muke ciki muka koma yalwa, wa zillatana izza, ƙasƙancin mu ya koma izza. Da mu a warwatse muke, muna kashe juna, muna cin mushe, wulakantattu, daga baya sai muka dawo muka yi mutunci. Ƙwarai kuwa, ai na Umar ɗan Khattab ya ce na hannu qaumun azillau, ko mu mutane ne kaskantattu, muna cin mushe, muna abin da muka ga dama. Fa a'azzana Allahu bil Islami, sai Allah ya kawo musulunci ya mutunta mu da shi. Fa ma mabtaghaina al izzata bi ghairi ma a'azzana Allahu bihi, duk lokacin da muka nemi girma da ɗaukaka a wajen musulunci da wani abu ta wata hanya ba da musulunci nan da Allah ya ɗaga mu da shi ba, azallana Allahu, za mu dawo a ƙasƙance ba mu da mutunci. Haka nan Umar yake faɗi. To kaga shi ma sai ya faɗa a nan.
Nan take Allah ya canja kaskancinmu ya koma girma. Wa adawatina ikha'an wa marhamatan, adawar da ke tsakaninmu ta koma ‘yan uwantaka da tausayi. Wa qad amarana Allahu an nad'u an-nasa ila ma fihi khairuhum. Haƙiƙa Allah ya umarce mu mu kira mutane zuwa ga abin da yake alkhairinsu. Wa an nabda bi man yujawiruna, idan za mu fara wa'azi mu fara da makwabta da 'yan kusa da mu. Fa nahnu nad'ukum ila dukhuli fi dinina. Tun da dai daga Larabawa sai yankin Farisawa, wuraren Iran kenan ko? To tun da ku makwabtanmu ne, muna kiran ku ila dukhuli fi dinina, ku baro bautar wuta ku zo ku shiga addininmu. Wa huwa dinun, kaga musuluncin nan wani irin addini ne hassan hasana, duk wani abu mai kyau musulunci ya nuna shi, wato hassan alhasana kullahu. Wa hadda alaihi, kuma ya kwadaitar zuwa ga mai kyau. Wa qabbaha alqabiha, ya munana duk wani mummuna aiki, kullahu gaba ɗayansa. Wa hazzara minhu, kuma ya tsawatar cewa kada a yi shi. Wa huwa yanqulu mu'taniqihi, shi wannan musulunci yana ɗaga, yana ɗaukaka waɗanda suka rungume shi, min zalamil kufuri, daga duhun kafirci, wa jaurihi, da zalincin kafirci. An gane wannan ko? Ai sai kana karanta yadda al'ummomi suka ɗauki mace, yadda suke wulaƙanta mace, musulunci ya zo ya ɗaga ta. Amma har yanzu a zo ana ƙarya wai musulunci ya cuci mata. Ya zan billahi, musulunci baya zalunci. Yana ɗaga su daga duhun kafirci da zalunci ila nuril imani wa adilihi, zuwa ga hasken imani da adalcin imani. Fa in ajabtumuna ila al-islam, to ranka shi daɗe, idan kuka karɓa kuka amsa mana kuka shiga musulunci, khallafna fikum kitaballahi, ba abin da za mu yi muku face mu aje muku alqur'ani, wa aqamnakum alaihi, mu ɗora ku akan alqur'ani, ala an tahkumu bi ahkamihi, ku rinka yin hukunci da hukuncin alqur'ani. Wa raja'ana ankum, daga nan ma za mu tattara mu koma gida ba yaƙi. Wa taraknakum wa sha'anakum, za mu ƙyale ku da al'amarinku. Fa in abaitumud dukhula fi dinillahi, haka ne ko? Nan nawa ya goge, amma dai ya kamata ya zama abaitum. Fa in abaitumud dukhula fi dinillahi, idan kun ki shiga addinin Allah, akhadna minkumul jizyata, to nan ma ba za mu yaƙe ku ba, amma za ku rinka biyan jizya, wasu 'yan kuɗaɗe, wa hamainakum, da kuɗin da kuke biya mu kuma za mu ba ku tsaro. Dan yanzu mu musulmi muke da gwamnati a duniya, zamaninmu ne, tutan mu ce yanzu a sama. Da fata an gane wannan. Yawa, yanzu mu ne koli, mu muke faɗan yadda za a yi, kuma ba abin da ya kai su ga wannan sai jagoranci, sai shugabanci. Yanzu a tambaye ka musulmi, da yau sarkin musulmi zai yi wani hukunci, in dai ya taɓa yan ɗariƙa, gobe za ka je yan ɗariƙa suna ihu, sarkin musulmin yan izala ne, wayyo Allah mun shiga uku. Haka za ka ji. Kai jama'a, saboda awarwa tsaki a ɓalɓalce ake. Ga kuma wasu masu ce mai ɗagutu, su kuma yan shi'a ɗagutu suke cewa sarkin musulmi ɗagutu. To kaji, Allah ya sauwaƙe. Za mu karɓi jizya mu ba ku kariya. Idan fa'in a abaitum ko ita'al jizyati, idan kun ƙi yadda ku ba da jizya, harabnakum, to daga nan ba wata mafita sai yaƙi, za mu yaƙe ku. Ina fata an gane wannan. Ai kaga adalci, za mu yaƙe ku. Fastashata Yazdajirda ghadaban wa ghaidan mimma sami'a. Haba, sarki Kisra Yazdajirda istashata ghadaban, kawai sai ya tunzura da fushi. An gane ai, wato ghaizu da ghadabu duk ɗaya ne, ya tunzura da fushi saboda abin da ya ji. Wa ƙala, sai ya ce, inni la a'lamu ummatan fil ardi kanat ashqa minkum. Ni dai a sani na ban san wata taɓaɓɓa al'umma ba irin ku, ku ce taɓaɓɓiyar al'umma. Haka ya ce musu, ku Larabawa ban san wasu taɓaɓɓun mutane ba irin ku, taɓaɓɓu. Ai kaga ya ɓaci. Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, amma a da, kuna ganewa, kafin aiko manzon Allah, ya ce ban san wata taɓaɓɓiyar al'umma ba irin ku.
Wala aqalla adadan, kuma ku ne ba ku da yawa. Larabawa ku ne minority, ‘yan kaɗan. Wala ashadda furqatan, ni dai ban san mutanen da suka fi ku rabuwar kai ba. Larabawa har yanzu kaga waye kai Larabawa rabuwan kai a yanzu haka a duniya? To sun sauka daga musulunci ne ai. Jallabiya ba ita bace musulunci jama'a, ko kuna ganewa? Ba jallabiya bace musulunci, ba larabci ne zai nuna a'a. Tsayawa kan abin da Allah da manzansa suka ɗora mu akai shine musulunci. Waɗanda suka zauna akai su za su zauna lafiya. Waɗanda suka sauka daga kan wannan labin, wallahi sun shiga musiba har ranar tashin alkiyama. Don haka Allah bai ƙyale mu sai da ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, sai ce me? Wala tafarraqu. Wannan umarni ne jama'a. Wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an, da kiyayya kuke da juna, fa allafa baina qulubikum, Allah ya daidaita zukatanku, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, da ni'imar Allah kuka zama ƴan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da kun mutu a haka dab ake da kuna kan gaɓar bakin wuta, da kun mutu wuta za ku. Fa anqadhakum minha, sai Allah ya kwato ku ya ɗora ku akan musulunci. Yanzu kwa yadda ku koma wancan halin da kuke? Yaƙin da aka yi fa na Yawmu Ukaz, yaƙin Ukaz yaƙi ne da aka yi sama da mutum 10,000 suka mutu, Balarabe da Balarabe. Yaƙin saboda ƙwaryar nono aka yi shi. Wani ne aka kaɓe mashi ƙwaryar nono sai ta zube. Shi jira yake a ce mai ya haƙuri, tunda shi babba ne sai an ba shi haƙuri. Idan fa ba a ba shi haƙuri ba akwai matsala. Shi kuma wanda zai ba da haƙurin yana ganin a matsayin shi na babba ya fi ƙarfin ya ba da haƙuri. Don haka ya ce san mi samanahu, gaya min kuɗin nonon ka in biya. Ya ce to bari a gaya ma kuɗin nono. Da ya zara takobi sai ya cire mashi ka, ya ce to kuɗin nono nake. ‘Yan uwan shi su ma suka taso, aka ci gaba da yaƙi, mutum 10,000 suka mutu. Kaga ai a warwatsa suke wayannan al'umma. Haka fa manzon Allah ya same su. Ausu da Khazraj ƙabilu ne guda biyu mazauna Madina. Yahudawan Madina sun haɗa su faɗa. Ba Yahude bala'i ne. Yahudawan Madina sun haɗa su faɗa. Zuwan manzo sallallahu alaihi wasallama shekarar su 46 suna yaƙin juna. Duk inuwar da kaga Khazraj ɗaya to su ne gaba ɗaya. Duk inda kaga Ausu ɗaya, Ausu ne gaba ɗaya. Zuwan manzon Allah ne suka dawo tare suka zauna lafiya. Har bayan ma suna ƙarƙashin manzo sallallahu alaihi wasallama, ai kaga sai da Yahudawa suka taɓa turo wani munafiki, suka gaya mai cewa ka je ka ce ma Ausu da Khazraj, wane ka manta wane ya kashe ubanka, wane ka manta wane ya kashe dan uwanka, wane ka manta. Nan take da ya zo ya faɗa, kawai sai aka tsuma, aka tashi, aka fara kirari, aka fara kirari, za a koma yaƙi. Aka ruga aka gaya manzon Allah, ya zo ya kashe wutar. Manzon Allah yana da rai, amma ana so a mai da su jahiliya. To don haka yanzu tun da ba kowa, Alƙur'ani da sunna kuma ba su muka riƙe ba. Don haka yau kaga Larabawa yadda suka koma yaƙar juna. Yanzu ka dubi Siriya, ka dubi Iraki, wani ma bai san meye dalilin faɗan ba. Duk yaron da ke sakandare ta tsaya, idan bai wuce lahira ba kenan. Duk wanda ke firamare ta tsaya, wani yana shekarar da zai gama jami'a karatu ya watse. Kuma sun kwarara sun tafi Turai a ƙasƙance, a wulaƙance, sun tafi gudun hijira. Jama'a, ko muna gane wannan? To kaji, kuma in kana jin maganganun Iran, Iran ta ce tun da dai Basharul Asad shugaban Siriya, tun da dai ya yarda ɗan Shi'a ne shi, kuma Shi'a yake, Shi'a Alawiya, mafi munin Shi'a, tun da ɗan Shi'a ne, idan kuɗin Iran zai ƙare, idan sojojin Iran za su ƙare, Basharul Asad ba zai sauka ba. Idan mutanen Siriya za su ƙare kakaf, to su ƙare, ya mulki garin, amma ba zai sauka ba. Don haka batun yaƙin Siriya ya tsaya, to sai dai Allah ya san ranar kawai. Ina ba ta an gane wannan. Su kuma Turawa suna cin abinci ne da abin, a sai makami, su saci mai da sauransu. Allah ya sauwaƙe. Ka rasa mutanen nan wasu irin jahilai ne, ina ƙwaƙwalwarsu take tafiya, ina tunaninsu yake. To ba abin da ya jawo wannan sai me? Sauka daga kan Alƙur'ani da sunna. To mu ma idan muka sauka fitina za ta same mu, Allah ya tsare mu. To kaji, don haka ya ce ban san wata al'umma ba wadda ta fi rabuwar kai irin Larabawa, wala aswa a halan, kai ban san mutanen da suka fi ku mummunan yanayi ba. Wa qad kunna nakilu amrakum ila wulati dawahi. Ku Larabawa Mu ba ma shugabantan kuma kai tsaye, bi ma'ana mu Farisawa ba mu shugabantar Larabawa kai tsaye directly, a'a, muna miƙa al'amarinku ne zuwa ga wulatu dawahi, waɗanda suke abin na local government chairman haka, wato shugabannin ƙananan hukumomi, su muke sa su shugabance ku. Idan mun ba da umarni daga koli ya ɗan sakko, aka ɗan sirka umarnin, sai a tsaka sakkowa ƙasa, to shi wannan ne zai sake ba shugaban ku umarni, shi kuma shugaban ku ya ba ku umarni. Da haka muke da ku, yaushe kuka yi ƙarfi? Fa ya'khuduna lana ta'ata minkum, wannan shugaban ƙaramar hukuma shi ke karɓan mana ɗa'a daga hannunku. Thumma khaffafa shay'an min hiddatihi. Kun san yana wannan magana ai cikin bacin rai ko? An bata mai rai, sannan daga baya ya dan huce, ya huce, sai ya sauko wa kala ya ce fa in kanat hajatu hiya allati dafa'atkum ila almaji'i ilaina. Kai Larabawa, idan yunwa ta kawo ku da talauci da buƙata ita ce ta tunkuɗo ku ta kawo ku nan wurin mu, amarna lakum biqutin, za mu sa a baku abinci. Wallahi wannan yana magana da yawun Turawan yau. Na ba ta gane ai, da an ga mutum ya ɗan yunkura zai wani abu, zai wa ƙasarsa aiki, sai Turawa su kira shi, yaya, yunwa ce ko yaya, ko talauci ne, to ga abin da muke so ka yi, mu kuma za mu turo maka da shinkafa. Haka Turawa suke yi. Na ba ta bayyanta. Ai kaga kila wani shugaban ƙasarmu da ya wuce can, Allah ya ji kanshi, wanda ya taurin kai, ai kaga cewa aka ba za a kawo mana shinkafa ba, ba za a kawo mana abu kaza ba, an ɗaura mana takunkumi ko, saboda ya ƙi yadda ya sai shemu, ya ƙi yadda ya sai da mu mu zama bayi, don haka aka takura mashi. Daga ƙarshe suka ce kai, takurar ba ta ba, a samu hanyar da za a aika shi lahira. Allah sa ana fahimta. Ba Yahude, don Allah ku karanta tarihin Yahudawa, ku karanta labarin Yahudawa, ku san wane ne ba Yahude, ka san irin katangar da za ka yi tsakaninka da ba Yahude. Allah ya sauwake. Idan yunwa ta dame ku, amarna lakum biqutin, mu sa a baku abinci, dama Laraba mai wata ne ku, ila an tuksaba diyarukum, har dai garin ku a dan samu ruwan sama ta dan jike, ta dan yi lema, an gane ai, ayi ruwan sama ku dan samu abinci. Za mu ɗauki nauyi mu sa jirgin ruwa ya aiko muku da abinci, ku dan ci abinci dan mun ga kuna jin yunwa. Sannan wa kasauna sadatakum, za mu ɗinka riguna mu ba shugabannin ku riguna dan mun ga ba ku da riguna. Wa wujuha qaumikum, da waɗanda suke manya a cikin ku, sarakunan ku da sauransu. Wallahi jama'a, wannan kamar suna magana da halin da muke ciki. Ban san ko kuna fahimta ba. A yau lil asaf, lil asaf, a yi haƙuri, amma hatta malamai da an ɗinka musu riguna, idan gwamna ya ba malamai riguna, sai gwamna ya koma amirul mu'minina. Nan take malamai za su mai da shi amirul mu'minina. Ko da ko ya takura wa al'ummarsa, ko da inda ya ɗinka wa malamai manya-manyan riguna, ban san ko kuna fahimta ba, don haka ya koma mai amirul mu'minina. To kaji, bare kuma a samu wani gwamna ya jefi malamai da motoci. Wallahi kullum mukan faɗi irin wannan. In dai ba almajirinka ba, ɗaliban da kake karantarwa, idan gwamna na zuwa makarantarka, duk abin da ya ga dama ya maka, almajirinka ne, ɗalibinka. Ɗalibi ne zai ɗau nauyin malami, mabiya ne za su ɗau nauyin limaminsu. Amma wani mutum ya ƙetaro daga waje, daga waje ya ƙetaro, ya zo ya ce zai ba malamin ku riga, zai ba shi mota, zai ba shi gida. Ana nan, ana nan, za ku ga malam ya fara kwana, malam ya fara kwana. Ku rasa gane wa'azin malam, tun yana shiryar da ku ya dawo yana batar da ku. Haka za a yi, domin kun bar malamin ku a kasuwa an siye shi. Allah sa ana ganewa. To mu je gaba. Don haka dai wannan haka ake yi. A yau idan ana so a yi maganin mu, lil asaf dai sarakuna da malamai da wa'inda dai baka rasa ba su ake kira, manyan gari masu bakin fade, wanda suke da gidajen rediyo da gidajen TV, su ake kira a ɗinka masu riguna, a sai musu sarakuna, sai musu dogayen motoci zankala zankala, a sai musu tika tikan riguna, a yi musu abin da za a yi musu a ɗan san musu, sai ka ji shiru. Su kuma malamai da ma mota ce malam ke so, to a sai wa malam mota, a sai wa malam riga. Ce haka za mu yi muku, za mu yi muku riguna. Wa mallakana alaikum malikan, amma fa idan mun ba ku riguna, mun ba ku abinci, mu za mu naɗa muku sarki min ƙibali na daga nan. Ina fata an fahimta, daga nan Amerika za a naɗo muku shugaba. Yawwa, girman Amerika, tashin Amerika, tarbiyyar Turawa, ya zo ya rinka gasa muku aya a hannu. Haka za mu yi muku min ƙibali na yarfuqu bikum, amma za mu sa ya ɗan tausaya muku, ya ɗan tausaya muku. Wai nan sahabbai ake gaya ma wannan, ba dai almajiran manzon Allah ba. Almajiran manzon Allah ba dolayen almajirai ba ne, duk ta inda ka bullo suna kallon ka.
Ka gama bayani. Yanzu kaga ai sun yi shiru. Shi kansa mai bayanin ai yayi shiru. Gama magana akwai amsa. Faradda alaihi rajulun min alwafdi. In ka bi tarihi, Nu'manu ya ba da dama ga wani mutum daga cikinsu cewa ba shi amsawa ne. Ya maida mai raddan wace irin amsa wanda ash'ala nara ghadabihi min jadid. Wannan amsar ta ƙara rura wutar fushinsa, ta ƙara tunzura shi, sarki ya ƙara gigicewa. Faƙale ce laula anna rusula la tuqtal, ba dan ba a kashe ɗan aike ba, laqataltukum, wallahi maganan nan da ka gaya min da na kashe ku. Da ba ta fahimta, ai ka san ba a ji daɗi ba, magana ce ya gaya mai. Kai ne bawan duniya, mu nan bayi ne na lahira. Da ba ta fahimta, mu da muke duniya ta dawo ƙarƙashin kafan mu, ba mu da buƙatar ta. Kai kake bautar duniya. Ku lura duk mutum ɗan neman kuɗi ya shiga uku. Kullun yana banki, kullun yana lissafi, yana kallon menene ya sama a talabishin, me ya ƙasa, kullun shi bawan duniya ne. Ku lura wanda ya fi bawan kuɗi ya fi kowa shan wahala. To kaji. Faqumu, ya ce ku tashi ku bani guri, falaysa lakum shay'un indi, ba abin da zan baku. Wa akbiru qa'idakum, ku gaya ma shugabanku, wa kenan? Sa'adu Ibnu Abi Waqas ko kwamandan nan naku, anni mursilun ilaihi Rustum, zan turo mishi kwamanda Rustum. Wannan kwamanda ya wahalar da musulmi, wannan kwamanda ne dan bala'i, Rustum ɗin nan dan bala'i ne, ya wahalar da musulmi, amma an kawo ƙarshen sa. Zan turo mai Rustum hatta ya dafinakum wa yadfi ko hatta ya dafinahu wa yadfinakum ma'an fi khandaqil Qadisiyya. A can zan sa ya birne kwamandan naku, kuma ya birne ku tare da shi a cikin ramin Qadisiyya. Summa amara fa utiya lahu bi hamli turabin. Idan ana so a wulaƙanta mutum sai a kulla ƙasa a ɗora mai akai, a ɗora shi akan jaki, an wulaƙanta shi kenan. Don haka nan take yasa aka yi buhu guda na ƙasa. Wa qala li rijalihi, ya ce wa sojojinsa, hammiluhu ala ashrafi haula'i, ku dubi mafi ɗaukaka, babban mutum cikin waɗannan, babba mafi daraja, ku jibga mai ƙasan nan akai. Wasuquhu amamakum, ku tasa shi gabanku, ala mar'a minan nasi, kowa mutanen gari ya gansu, hatta ya kharuja min abwabi asimati mulkina, har sai sun fita daga ƙofar wato babban birnin nan na mulkin mu. Faqalu lil wafdi, aka ce ma wannan jama'a, man ashrafukum, wane ne babban ku? Kaga wa ya kamata a nuna? Annu'man, ko ba haka ba? Shine babba. To da yake wajen wahala ce, bari ka ga sahabbai. Fa badara ilaihim Asimu Ibnu Umar, Asim dan Umar dan Khattab, nan take wa kale ya ce ana, ni ne babban su, tunda wahala za a sha ni ne babba. Ko kuna ganewa? Mu kuma inda za a ji daɗi ni ne babba, inda za a samu kuɗi ni ne babba. Idan da za a zo wani masallaci a zo a tadda wasu mutane, in dai zakka aka kawo ko wani ba, cewa ya lima wannan ce ni ne, ya karɓe ya sa aljihu. Nan take ya naɗa kanshi. A to kaji, tunda mai amfani za a samu. Kila daga baya inda za a ce to kai ne liman, dama an yi rasuwa ne za a yi sallah. Zai ce to bari kira muku liman. Haka mutanen mu suke. Mutum kirikiri wa shi da liman. Ɗalibi baya itirafi da falalan malaminsa. To mu je. Don haka fahamaluhu alaihi, Asimi shi ya ɗauki wannan nauyi, aka ɗora mashi hatta kharaja min almada'in, har sai da ya fita daga almada'in. Thumma hammalahu ala naqatihi, sannan daga baya tunda sun riga sun fita a garin, sai ya ɗora ma dokinsa ko taguwarsa wannan buhu. Wa akadahu ma'ahu li Sa'adi ibn Abi Waqqas, ya ɗauka aka kai wa Sa'adu ibn Abi Waqqas. Wa basharahu bi anna Allah sayaftahu ala almuslimina diyar al-fursi. Sa'adu dan Abi Waqqas ya ce kar ku damu, ku yi haƙuri, wannan ƙasa alama ce ta bushara, Allah zai mallaka mana garin, yanda ya ba mu ƙasa to haka zai ba mu garin insha Allah. Wa yumallikakum turaba ardihim, Allah zai mallaka muku turaba ardihim, ƙasar garin za ku mallake ta ta dawo ƙarƙashin mulkin musulmi. Thumma waqa'at ma'arakatul Qadisiyya, aka zo aka yi yaƙin Qadisiyya, mafi girman yaƙi kenan. Waqtadha khandaquha bi jusafi alafil qatla, ramin Qadisiyya kamar yadda shi sarki Kisra ya faɗa, ko ba haka ba? To haka aka yi wannan ramin ya cika da gawawwaki, ya cika da gawawwakin matattu. Walakinnahum lam yakunu min jundil muslimina, sai dai ba gawawwakin musulmi ba ne, wa inna ma kanu min jundi Kisra. Shi da ya ce zai binne su, to nashi aka binne. An gane ai, su aka yi ma kisan wulakanci. Lam yastakinil fursu li hazimatil Qadisiyya, wannan karyewa da Farisawa suka yi yan bautar wuta a Qadisiyya, Wannan karyewa bata ishe su ba. Fa jama'u jumu'ahum, suka koma wasu garuruwa, tunda suna da garuruwa da yawa, domin an ci wani state bai nuna an cinye su ba ko? Sai suka koma wata jiha suka ƙara haɗo sojojinsu, wajayyashu juyushahum, suka haɗo rundunarsu, hatta tamala lahum 150,000 min ashidda'il muqatilina. Sai da suka haɗa sojoji guda 150,000. Soja 150,000 za a fafata. Falamma wa qafal Faruqu ala akhbari hadha al-hashr al-azimi. Labari ya je Madina, ya je ma Umar dan Khattab cewa lallai to ga wani irin taro na jama'a, sojoji 150,000. Lokaci ko? Tayyib. To labari ya je ma Umar, shine sarkin musulmi gaba ɗaya. Ana gane wannan ko? Labari ya je mai cewa fa to makiya Allah sun haɗa sojoji guda 150,000 dan a yaƙi 'yan sojojin nan kaɗan da ka tura. A zama ala an yamdiya ila muwajahati hadha al-khatar al-kabir bi nafsihi. Umar ya ce to wannan al'amari ya fi ƙarfin kwamanda. Ni Umar ɗan Khattab ni zan jagoranci yaƙin da kaina, da kaina zan je in tinkari wannan haɗari mai girma. Umar ɗan Khattab. To kaji, Allah ya ƙara masa yadda. Eh, Umar ɗan Khattab sahabin manzon Allah, da kansa ya ce zai ji. Ai kaga shugaba kenan. Da kansa ya ce duk wanda zai iya yaƙi, yaro ko shekarar shi 14 ya taho, in dai yana iya ɗaukan makami ko bai da komi a hannun shi ya taho, wannan yaƙi ne ba irin yaƙin da aka saba ba, kowa ya fito. Walakin na wujuhal muslimina sanahu an zalika. Dattijai daga cikin musulmi suka lallashi Umar, suka dankwafe shi, suka ba shi haƙuri, suka hana shi tafiya. Wa asharu alaihi an yursila qa'idan, suka ce ka tura wani irin kwamanda yu'tamadu alaihi fi mithli hadha al-amr al-jalili, wanda za a iya dogara gare shi akan irin wannan al'amari mai girma. Sa'adu dan Abi Waqas ba shi ba ne kwamanda? To an riga an ci wani gari da yaƙi, yanzu shine gwamnan garin, yana riƙe da garin kafin a turo gwamna daga headquarter. Ana fahimta? To idan za a je kuma yaƙin gaba ana buƙatar wani kwamanda daban ba shi ba. Ina fata an fahimta. To don haka faƙala Umar, Umar ya ce ashiru alayya bi rajulin, ku ban shawara, ku gaya man wani mutum, li'uwalliyahu zalika thagara, in shugabantar da shi wannan kogon, wato wannan kafa. Sagar shine huji, wato wani inda ake iya shigo mana. Faƙalu suka ce anta a'lamu bi jundika ya amiral mu'minina, ya kai sarkin musulmi, ai kafi kowa sanin sojojinka. Faƙala sai ce wallahi ina muku rantsuwa da Allah, la uwalliyanna ala jundil muslimina rajulan, da sannu zan ɗora mutumin da ya kunu idhal taqal jam'ani, wani mutum ne zan ɗora ya shugabanci musulmi idan runduna guda biyu suka yi karon batta, asbaqa min al asinna, zai kasance ya kunu asbaqa min al asinna, zai zamanto ya fi sauri fiye da tsinin mashi. Yadda ka san tsinin mashi yana shiga jiki yayi illa, to shi ya fi tsinin mashi shiga jiki yayi illa. Huwa Nu'manu ibn Muqarrin al-Muzani, shine an-Nu'manu ibn Muqarrin al-Muzani. Kaga duk da cewa shi wani ne a wajen yaƙi, amma ya yadda ya zauna ƙarƙashin kwamanda, ya yadda Allah ya ɗaukaka wani a kansa. Idan kana ƙarƙashin wani, radda Allah ya tashi ɗaukaka ka, sai dai ya ɗaukaka ka kawai. Yanzu kaga yana ƙarƙashin wani kwamanda, yanzu kuma Allah zai ɗaukaka shi ya zama wancan kwamandan sai dai ya dawo ƙarƙashin shi. Al'amarin Allah kenan. Ya ce narfa'u darajatin man nasha'u, haka Allah ya ce. Fakalu suka ce huwa laha, lalle ya dace. Fakataba ilaihi, aka rubuta mai wasiƙa, appointment kenan ko, aka tura mishi. Min inda ya ce min Abdullahi Umar ibn al-Khattabi, daga bawan Allah Umar dan Khattabi, ila Nu'man ibn Muqarrin, zuwa ga An-Nu'man ibn Muqarrin. Amma ba'du, bayan wannan wato shimfiɗa, fa inni qad balagani, labari ya zo min ina Madina, anna jumu'an min al-a'ajimi, wani taron ajamawa. Ajamawa duk wanda ba balarabe ba, ba ajami ne. Taron ajamawa Farisawa kasiratan mai yawa, qad jama'u lakum, mun ji labari sun taru gare ku, bi Madinati Nahawanda, wato a jihar Nahawanda. Fa idza ataka kitabi hadha, idan wannan littafi nawa ya zo maka, fasir bi amrillahi, ka tafi a matsayin jagora kwamanda da, wato da umarnin Allah, wa bi aunillahi, da agajin Allah, wa bi nasrillahi, da taimakon Allah, biman ma'aka minal muslimina, ka kwashi musulmin da ke tare da kai ku tunkare su. Wala tutihum wa'aran, kar ka jefa su cikin wahala, fatu'dhiyahum, sai ka cutar da musulmi. Fa inna rajulan wahidan minal muslimina, ka sani ya kai wannan komanda sabo, Musulmi ɗaya, mutum ɗaya daga cikin musulmi, ahabba ilayya, shi na fi ƙauna, min mi'ati alfi dinarin, akan dinari 100,000. Wassalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka. Yanzu an riga an tura appointment letter, an ɗora shi a babban komanda. Eh, habban Nu'umanu bi jaishihi liliqa'il adu. Nan take an Nu'umanu ya tattara runduna. Shi fa wannan komanda bai ji haushi ba domin sojan shi ya yi sama. A'a, su dan Allah suke yi. An gane ai. Bari dai kan yi karatun kafin karatun mu je gaba. Arsala amamahu tala'i'a min fursanihi. Nan take ya tura 'yan leƙen asiri, tala'i'a wanda za su leƙo mai hanya kafin su iso, sun tabbatar hanya ta yi kiliya kafin su iso gurin. To sai ya tura liyakshifa lahu tariq, dan su riƙa ainihin buɗe mai hanya, suna mai bincike akan hanya. Falamma iktarabal fursanu min Nahawanda, a lokacin da sojojin nan suka kusa garin Nahawanda, tawaqqafat khuyuluhum, kawai dawaki na tafiya, dawaki sai suka ja burki, sai suka tsaya. Kawai dawaki aka yi juyin duniya suka tsaya. Fa dafa uha, aka zaburi dawaki, aka duke su. Falamtan da bata yadda ta yi gaba ba. Kana dukan doki yana kuka yana yo baya. Fa nazalu an zuhuriha, nan take sojojin suka sauka daga me? Daga kan dawakin. Wa'annan da suka fara isa su ne 'yan gaba, 'yan leƙen asiri. Shi jagoran gaba ɗaya yana baya, shi ne wa? Annu'umanu ibn Muqarrin, da babbar runduna suna baya, wannan ƙaramar runduna ce a gaba. Ina fata kuna gane wannan. To don haka sai suka sauko daga kan dawakinsu, li ya'riful khabara, dan su san meye labarin da ya hana dawaki yin gaba. Fawajadu fi hawafiril khayli, sai suka samu a cikin kafafuwan dawakinsu shazaya min alhadidi, sai ga wasu irin wato wayoyi na ƙarfe masu tsine, wanda tushbihu ru'usal masami, yayi kama da bakin kusa. An gane ai, kawai kusoshi aka sa da ƙarafuna, dawaki sun taka. San doki yana gudu yana da nauyi, duk abin da yake da nauyi in ya taka ƙarfe to ya fi shiga jikinsa. Don haka da suka taka sai ya shiga jikinsu. Idan doki ya taka sai ya ji zafi, don haka kuma yana ƙara taka sabo. Sai suka yi tsaye suka ƙi yin gaba. Fa nazaru fil ardi, suka duba wannan ƙasa gaba ɗaya. Fa idhal ajamu, sai gashi wa'annan ajamawa Farisawa, kad nasaru fi durubi, sun shimfiɗa akan hanya al mu'addiyati ila Nahawanda, hanyar da ke kaiwa zuwa ga garin Nahawanda, hasakal hadidi, wayoyi wato tarko ko ka ce waya na ƙarfe. Don me? Liya uqul fursana wal mushata anil wusuli ilaiha, don su ainihin yi tarnaki su hana alfursan mahaya dawaki wal mushat da masu tafiya a ƙasa anil wusuli ilaiha, kada su samu daman isa garinsu. Kaga salon yaƙi ai daga ji ka san tsaffin mayaka ne, sun san abin da suke yi. Don haka akbar al-fursanun Nu'umana bima ra'au, nan take sojojin nan suka ba Nu'umanu wato bayanin abin da suka gani. In yanzu ne sai wane ce ayi kaza ko a bar kaza, shi ba ya da shugaba. Idan an aike ka ka yi wani abu, in ka je abin ya ƙi yiwuwa, sai ka ce to abubuwa ya murɗe, sai ka buga waya ka kira shugaba, mun zo wajen nan, gashi gashi abin da muka gani saɓanin abin da muke sa rai, menene umarninka? Umarnin da ya bayar shi za a bi. Jama'a muna gane wannan? To amma mu yanzu kowa sai ya gaban kansa. Jama'a mu san mahimmancin shugabanci. Kaga waɗannan ba su yanke shawara ba, suka ce a gaya wa babban kwamanda halin da ake ciki. Wa talabo minhu an yumiddahum bi ra'yihi, suka ce suna neman shawararsa ya za a yi. Fa amarahum bi an yaqifu fi amakinihim, sai ya ba su umarnin su daina tafiya, su tsaya inda suke. Ina fata an gane wannan. Yawa wa an yuqidun nirana, ya ce ku hura wuta fil laili, idan dare yayi a inda kuke ku tsaya nan, ku kafa tantina ku hura wuta. An gane wannan ko? Liyarahumul adu, idan kun hura wuta makiya za su hango wuta cikin dare, an kunna wuta ana jin ɗumi, ko ba haka ba? Za su ga yawan ku, za su ga adadin ku. Wa inda zalika, to daga nan ya tazaharuna bil khawfi minhu, sai ku nuna musu ai kuna tsoron su, wal hazimati, cewa kun karye amamahu, kun karye daga wato daga tinkaran su. Dan haka liyuguruhum bil lihaqi bihim, idan kuka karye kuka dawo, su kuma za su taso su biyo ku. Ana gane wani jama'a? Idan kuka juya kuka koma, to ba za su ƙyale ku ba, biyo ku za su. Wannan shine bambancin ofisa da other rank. An gane ai? Bambancin kwamanda kenan da wanda za a ce faya kawai saki faya. Shi abin da ya iya kenan.
A ce mai nan gurin ba a so a ga komi a tsaye, ce oke sa, ya saki wuta. Shi abin da ya iya kenan, ba ilimin yaƙin. Shi kuma wannan ya karanta yaƙin ne a kwakwalwarsa. Idan ya ga wurin yin baya, ya san inda ya dace a baya. Idan ya ga wurin yin gaba, ya san inda ya dace. Allah sa muna ganewa. To wanda ke nuna maka duk wanda kaga an jagorantar, akwai dalilin da yasa aka jagorantar da shi. To don haka abi jagora a zauna lafiya. To Allah shirye da mu. To shikenan, don haka nan za su biyo ku wa izalati ma zara'ahu min hasakil hadid, za su da kansu za su zo su cire karafan da suka sa. Wajazatil hilatu alal fursi, wannan wayau sai yayi amfani kuma sai yayi, wato sai yayi abin da ake so, ya ba da natija akan Farisawa. Fama in ra'au tali'ati jayshil muslimi da tamdi, suna ganin rundunar musulmi sun juya baya, munhazimatan amamahum, sun karye a gaban su, hatta arsalu ummalahum, sai suka aiko yan aiki, fa nakasu turuqa min alhasaki, nan take suka share hanya daga wannan ƙarfe da kusoshi da suka sa, da kansu kuma suka share hanya. Fakarra alaihimul muslimuna, haba musulmi sai suka juya suka afka musu, wahtallu tilka durubi, sai musulmi suka kama hanya, sai ya zama cewa da ka kalli hanya gaba ɗaya sojan musulmi kake gani. Yanzu hanya ta zama tana hannun musulmi, gari kuma yana hannun kafirai. Ina fata ana gane wannan. Kaga yanzu an fara cin nasara tunda an ƙwace me, an ƙwace hanya. Askaran Nu'manu ibn Muqarrin bi jayshihi ala masharifin Hawanda. An Nu'manu ibn Muqarrin nan take kafa tantinsa a ƙofar wannan gari, wa azama an yubagita aduwahu bil hujumi, ni yasa ya fara kai attack ba a kawo mishi ba. Duk wanda aka kawo mai attack yana defense, wannan mutum yana cikin wahala, gara kai ka kai attack. An gane wannan ai. Yawa kar ka ɗauka mu musulmi ba mu iya yaƙi ba, mun iya yaƙi. To kaji, sai dai mu yaƙin mu na kare kanmu ne ba na zalunci ba. Fakala li junudihi, ya ce ma sojojinsa, inni mukabbirun thalathan, zan yi kabbara uku. Fa idza kabbartu ula, in ne kabbara farko, falyatahayya man lam yakun qad tahayya, wanda bai shirya bai shirya. Kaga wani ana magana yana surutu, ana magana yana labari, yana fira. Yanzu wanda bai ji wannan magana ba sai ya bata wannan plan din. Don haka in ana magana ka ji abin da ake faɗi. Ana fahimta jama'a? Don haka ya ce zan yi kabbara. Idan ne kabbara farko, kabbara ce cewa kowa ya shirya. Wa idza kabbartu thaniyata, idan ne kabbara ta biyu, falyashdud kullu rajulin minkum silahahu ala nafsihi, kowa ya damƙi makaminsa gim gim ya riƙe, an kusa fara aiki. Fa idza kabbartu thalithata, idan ne kabbara ta uku, to ba magana, fa inni hamilun ala a'da'illahi, ba fa zan saurare ku ba, ni zan fara fada wa makiya Allah. Fahamilu wa idan aka ku biyo ni a fada musu. An gane ai, ba zan yi kabbara ba ne in ce go ko yan a'a, ni zan fada, kuma ku biyo ni. Kabbaran Nu'man bin Muqarrin takbiratihi thalatha, yayi kabbara ta ɗaya, yayi kabbara ta biyu, yayi kabbara ta uku. Wanda fa fi sufufil aduwi, ya fada cikin sahun makiya, ka annahu laythu adiyan, kai ka ce zakin da ransa ya ɓaci wanda ke bin dabba kenan. Wata daffaqa wara'ahu junudul muslimina, sojojin musulmi suka bi shi a baya, tadaffaqu saili, yadda ka san ruwa, yadda ka san rafi yana kwararowa, haka musulmi suka kwarara wannan gari. Wadarat bainal fariqaini raha ma'arakatin da rusin, ya gudana tsakanin sojoji ɓangare biyu, raha ma'arakatin, wani irin yaƙi, da rusin mai zafi. Ƙalla ma shahida tarihul hurubi laha naziran, idan ka koma tarihin yaƙoƙa, yaƙi ɗaiɗaya ne yayi irin wannan yaƙin, yaƙi ne na a zo a gani. Fatamazzaka jaishul fursi sharra mumazzaƙin, da aka fafata rundunar Farisawa, an gane wannan ko, ta ɗaiɗaice, ta ɓalɓalce, wato suka karye. Wa mala'at qatalahu sahala wal jabal, aka waye gari da ka duba tudu gawarwaki kake gani na Farisawa, wato da ka duba gangara gawarwakinsu kake gani, wal jabal, da ka duba duwatsu, wanda ya hau dutse aka bi shi aka kashe, gawa kake gani, dutse da wato tudu da gangare kenan. Wasalat dima'uhu fil mamarrati wad durubi, jinin su kake gani kawai akan layuka, jinin su kawai kake gani akan hanyoyi. Fazalika jawadun Nu'man bin Muqarrin bid dima'i, saboda yawan jini har sai da dokin shi babban kwamanda, dokin Annu'umanu ya zame. An gane wannan ai, cikin wannan jinin. Fasuri'a, aka wayi gari wannan faɗuwa da Annu'umanu yayi ita ce ta zama dalilin ajalinsa. Wa usiban Nu'umanu nafsuhu isabatan qatila, ya faɗi ya ji ciwo, wani irin ciwon da ba a tashi. Fa akhadha akuhu liwa'a min yadihi, dan uwan shi yana ganin kwamanda ya faɗi, ganinsa ke da wuya, kawai nan take sai ya karɓe tuta a hannunsa.
Wasajjahu bi burdihi bi burdatin ko nan take ya rufe shi da wani irin bargo, kanat ma'ahu, yana tare da bargo, sai ya rufe fuskarsa kawai. Wa katama amra masra'ihi wato minal muslimina, ya suturta, ya rufe labarin mutuwar shi kada jikin musulmi yayi sanyi, ya rufe shi kawai, aka ci gaba da aiki, aka ci gaba da yaƙi. Dan uwansa ne amma ya rufe shi kawai, aka ci gaba da yaƙi. Walamma tamman nasrul Kabiru, a lokacin da nasara mai girma ta tabbata, allazi sammahu almuslimuna, wanda musulmi ke kiransa fathal futuhi, fatahu Makka, to shi wannan ana kiransa fathul futuhi. Ina fata an gane, shine mafi girman wani fatahi da aka yi, domin shine aka karya gwamnati mafi girma a duniya. Sa'alal junudul muntasiruna an qa'idihimul basil, nan take sojojin musulmi wanda suka samu nasara a wannan yaƙi suke tambaya, ina jagoranmu Albasilu wanda yake jarumi, Annu'umanu ibn Muqarrinin? Ba mu gan shi ba, an ci nasara, mun ci gari da yaƙi, ya dawo ƙarƙashin musulunci, an karya kafirai, amma ba mu ga jagoranmu ba. Farafa akuhul burdata, nan take ɗan uwansa ya ɗauke wannan wato alburdata, wannan mayafi, anhu, daga fiskar Annu'man. Wa qala, ya ce, hadha amirukum, wannan shine shugabanku. Kada aqarra Allahu ainahu bil fatahi, Allah ya faranta masa rai, ya samu nasara, an ci wannan gari da yaƙi. Wa katama lahu bi shahada, ya ƙara mai da wata nasara, ya samu mutuwar shahada. Don haka kuma ya addu'a. To don haka ƴan uwa musulmi, wannan shine jagoran musulmi. Ya kai mu rana ita yau, kuma idan malam bai samu dawowa ba, insha Allahu za mu tashi akan Suhaibur Rumi insha Allahu ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.